Ba da ma su yi tsoro su wa'annan ba tsoro. Mabaranta ne a ce wasu na tsoron wani abu, ba su wannan tsoron duk da abin da Allah ya ba su. Amma da a ce nan a duniya ne, duk abin da aka Allah ya baka sai ka dinga jin tsoro. Ko dukiya Allah ya baka sai ka dinga tunanin kana tsoron fa wannan dukiyar naka ya ƙare, ko kana tsoron a zo a sace maka. Kana tsoro kuma gashi kana da shi, kama an sa a banki, amma dai kana tsoron dai yadda za a yi ka sace maka wannan kuɗin, tunanin ka kuma kai ya ƙare, kana tsoron kai ya ƙare kenan. Kaga ku kuwa nan duniya kana kofin ne, ko ƴaƴa Allah ya baka sai ka ji kana tsoron a ce wa'annan ƴaƴan sun mutu, ko ɗaya haka kana tsoro. Kuma kana tsoron wani a cikin sai lallace ya zama mutum banza, kana tsoron haka. Ga Allah ya baka su amma ko akwai tsoro a ciki, kana tsoro. Kaga nan duk a duniya duk abin da Allah ya baka sai ka dinga tsoron ko mu'amala da abu. Amma su kuma a lahira a aljanna ba wannan tsoron. Ko a ce ko firgita duk ba su da wannan, su cikin zaman salin alin ana zaune zaman lafiya. Wai ko duk rahaman da Allah ya maka mutum ba zai ji kai zai fa kare fa wani abu ba wannan, tunda na aljanna ba ya karewa kuma ba abin da zai faru. Kawo ku bala khawfun alaihim wala hum yahzanun din kenan. To anan da Allah ce duk wanda ya Allah ya wannan falahu ajruhu inda rabbihi. To waja'a fi riyad tafsir, ya zo a cikin fi riyad tafsir cewa man dakhala fil islam bi an qala la ilaha illallah falahu ajruhu inda rabbih. Da wannan ne Mulam Sheikh Ibrahim ya so da rubuta riyad tafsir fi riyad tafsir ya ce to duk wanda zai shiga musulunci ya furta kalmar la ilaha illallah, to ko wannan ya sallaran shi na gurin Ubangiji, irin ɗanbin maladan kawai, in ji Mulam Sheikh Ibrahim Inyass ya faɗa haka. Saboda wannan kalma ta la ilaha illallah ita wasu malaman suka ce ai ita ake nufi da falahu ajruhu inda rabbi. To waja'a bi hadis an auha Allah subhanahu wa ta'ala lan nabi sallallahu alaihi wasallam ya'ti ilayhi Dihyatul Kalbi fi hadhihi al-yawm musliman, cewa ya zo a cikin hadisi wata rana Allah subhanahu wa ta'ala ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi akan cewa Dihyatul Kalbi zai zo ya musulunta. To shi wannan Dihyatul Kalbi din da Allah ya ce manzon Allah zai musulunta, abun mamaki ne da manzon Allah ya ji Allah ya ce zai musulunta. Tunda Dihyatul Kalbi ya yi ta'addanci a addinin musulunci, ya cutar da musulmai, ya musu wannan, yi wancan, yi wancan, yi wancan, an san shi babban naci ne da kashe rai ne, ya iya ya ƙware inda a wannan ne. Amma sai Allah ya ce manzon Allah to a yau Dihyatul Kalbi sai ya zo ya musulunta da kanshi, ya zo ya musulunta. Allah ya ce manzon Allah zai musulunta. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai bai ce ma wa sahabbai Dihyatul Kalbi zai zo ya musulunta ba, sai musu shiru, tunda ya san idan ya faɗa musu za su iya ko su nuna a yi su Dihyatul Kalbi fa za su nuna kamar ba zai iya musulunta ba, tunda yana saka abubuwan da aikata. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kare su kai su ga wani ikon Allah. Sai manzon Allah ya ce za mu yi wani babban bako, idan ya zo zai zo ya musulunta ne, kar ku ce in bari a'a, kar ku taɓa shi kuma shi shiru. Dama manzon Allah ya sani idan bai faɗa musu ba a yaƙi mutanensa an kasa kashe shi, sai dai a gabza ya kashewa. To yanzu ya zo shi kaɗai gun manzon Allah ga sabai na za a kale shi, zan kawai kashe shi za su yi su maɗin sun san abin da yi. Amma sai manzon Allah ya ce to sai a saurari wannan bakon ya zo, kan an mishi komai fa. Suka ce to aka zo na, aka zo na da kawai suna zo ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ciro lullubin su mayafin sa haka, Ya cire, ya ga ya kamata akwai abin da zai mishi don nuna mishi karama da zai ƙara jin daɗin musulunta. Bargon shi da ya yafa, manzon Allah ya ciro ya shimfiɗa, ce in ya zo a nan za a bar shi zona. Kawai suka ce ai to ya Rasulullahi, zan Allah ya zo na ga sabonsa. Ana zo na can sai ga Dihyatul Kalbi ya shigo. Yana zuwa sai sabai suka ci mamaki, kai shi ko Dihyatul Kalbi me ya zo yi a nan? Sai manzon Allah ya ce a me ya kawo ka ne? Ai da ma shi manzon Allah ya sani wa Allah ya faɗa mishi ba, yayi ne dai dan sabai su gane fa su ƙara tabbatarwa da musuluntan zai yi. Manzon Allah ya ce me ya kawo shi? Ya ce shi ya zo ya musulunta ne. Bai suka ƙaga jin daɗi, yanzu Dihyatul Kalbi zai musulunta, musulunta zai yi, ni kawai na zo in musulunta ne. Sai manzon Allah ya ce mishi qul ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Manzon Allah ya ce ka furta ashhadu an la ilaha illallah kuma ka ce wa anna muhammadar rasulullah, kalmar shahada ya furta ka. Yana furta ya shiga cikin musulunci kuma. To kuma ya ga shiga cikin musulunci, sai ana cikin zuwa tare da shi kawai sai ɗauko wannan malallabin sai sumbance shi kuma sai fara kuka. Ah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ya kai Dihyatul Kalbi, ka shiga musulunci, kai kuma me yasa ka kuka? Sai Dihyatul Kalbi ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana fa'altu shay'an fil jahiliyya ma azunnu anna Allah yaghfiru li hadhihi al-khati'a hadhihi al-khati'a. Cewa Dihyatul Kalbi ya ce ya Rasulullahi, ni a lokacin jahiliya can na aikata wani laifuffuka wanda ina ganin wannan laifin da na aikata shi na ga wannan laifin duk ma na wasu laifin na san Allah zai iya gafarta mu, amma wannan laifin na ganin Allah ba zai iya gafarta min shi ba, kawai Allah ba zai iya gafarta min shi ba. Don Allah ya ce wani laifi kai? Sai ya Rasulullahi, a lokacin jahiliya ni ɗin nan sai da 'ya'yana mata, sai da na kashe 'ya'ya mata 70, kuma ba na kowa ba, na wani ake haifan mun. Ni in an haifan mu sai in tambaya wa aka haifa, a ce ta mace, sai in kashe ta. Haka haka har guda 70, kuma nashi na kanshi duk ya kashe su tas. Ya ce wata sai ta girma can ya kashe ta, duk kuma tun tana yar jaririya zai haƙa kabari kai birne ta rufe ta. Domin su dama 'yan jahiliya ka suke, sun tsana 'ya'ya mata, suna ganin 'ya'ya mata suna asara musu kai da dukiya ne, tunda za a ci a siyo kaza ai kaza ai kaza, yana ganin wannan aikin wahala ne tunda ita a gida take zona. Amma kuma suna ganin matsayin maza, tunda ai maza za a iya ka ɗauka ɗanka ku je gona ya kai kayi ya yi kayi, to sai sa suke ganin maza ya fi wai namiji zai fi yin aiki, ko kana son za ka iya cewa je ka gona ga fatanya ya aiki, amma tunda ta mace ba za ta iya ba, ko sai suka tsane ta kwata-kwata su 'yan jahiliya suna kashewa. Ya ce to ni yanzu ba ma mace ɗaya ba 70, ai ya Rasulullahi laifin ina ganin Allah ba zai iya gafarta min shi ba a yadda ya gani. Sai manzon Allah ya shigo, na ba shi manzon Allah wahayi ake mishi, manzon Allah ya ce shigo. Sai Allah ya kuma mala'ika Jibril, sai ya ce faqala Jibril, mala'ika Jibril Allah ya koshe ce akhbirhu anna Allah ghafara lahu zunubu 60 sana. Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa mala'ika Jibril ya je ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi Dihyatul Kalbi shekarun da ya yi na kafirci da zalunce-zalunce ya yi shekara shi 60 ne, shekara 60 ya a duniya, shekaran shi dai ya kai shekara 60, kuma duk shekara 60 ɗin duk laifuka yake aikata kaf da zalunci da na shirka ne da na wannan duka shekarunsa 60, kuma duk laifuka yake aikatawa a ciki, bai taɓa aikata aikin alkhairi ba a wannan shekara 60 ɗin. Allah ce to an gafarta mishi zaluncin da kafircin da ya yi na kwana na shekara 60, kuma to taya an gafarta maka wannan, To ta ba za a gafarta maka qatl banatihi, kashe 'ya'yanka da kai mata ba? Wannan kafirci ne fa. Ka san girman kafirci ko? Na shekara kuma 60 haka ma ka san abin yayi babba. To amma an shafe maka, ina ga wa'annan 'ya'ya mata ma.